KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Fitowar tawagar manema labarai na Ƙauran Gwandu Online Television domin kai ziyara a wuraren da mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya ba da ayyuka domin a yi wa jama'a. Bayan kammala wannan zagayen, muka sami labarin cewa ga wani masoyin Ƙauran Gwandu can yana ba da kuɗaɗe sadaka ga jama'ar garin Bunza mabukata domin nuna soyayyarsa ga mai girma gwamna akan ayyukansa na alkhairi ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Ku biyo mu a hankali domin ku ga yadda ba da taimakon zai kasance.
2007 muna fata Allah shi ba Ƙaura nasara daga sama har ƙasa, da Ƙaura da Tinubu da duk wanda aka aza takara ƙarƙashin APC. APC. Kebbi ta Ƙaura ce. Kebbi ta Ƙaura ce. Bari ta yi bayani.
Sunana Malama Mai Riga Sanusi Bunza, tsohuwar malamin makaranta. Kuma nan wagga firamare na yi aiki nan Bunza. Kuma coordinator ta Barde.
To Hajiya, kamar kimanin yaushe na kuka ci gaba da ansan wannan taimako ga Dr. Usman Allah?
Yau shekara 3 ke ga ana yin wanga tallafi, duran Juma'a sai an yi shi, duk ranar Juma'a sai an yi wanga tallafi.
Kuma wannan tallafi kuna wato kuna Ƙauran Gwandu addu'a?
Muna mai addu'a sosai ku. Duk ranar Juma'a sai mu, kuma ko babu Juma'a sai mu mai addu'a kullun sahiya. Saboda haka na hika tara mutane nan da kowa ya ce awa Ƙauran Gwandu addu'a sahiya, duk ran Juma'a sai an yi hakan ga.
Wace godiya gare ku zuwa ga Dr. Usman Allah?
Godiyar da gare mu, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah Ubangiji ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwan yin wanga abu da ya kwara. Yau shekara 3 yana yi ne. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi.
Hajiya, batun katin zaɓe don ku tallafa ma Ƙauran Gwandu.
Muna nan muna yin katin zaɓe kullum, mu ma mun kai aikin nan na cewa aka kun bar dai kullum sai ya ce a taya an shi katin zaɓe. Muna nan muna yi kullum, tsaye suke a taya an su katin zaɓe, kuma duk muna da katin mu. Muna da katin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wanga lokaci da Ubangiji Allah ya bamu shugaba cikin garin Bunza, na gari mai albarka, mai taimakon talakawa. Alhaƙiƙanin gaskiya, abinda Bardan Bunza ya yi, gaskiya mun gode, mun gode. Duk cikin Bunza ma ni dai gaskiya duk ƙaramin tashi na ban ga iri ne ba gaskiya game da jajircewa. Jama'a duka yana tallafa ma mutane da marayu da tsahi, uwayenmu da kakanninmu da kannenmu da ɗiyanmu da jikokinmu. Juma'a duka shekara 3 kenan yana tahowa yana taimaka musu, daga mai naira 1000 sai mai 2000 sai mai 500, babu wanda ba kuma sahiya duka haka nan na insha Allahu. Sannan kuma gaskiya juma'a duka, sannan ko babu juma'a, gaskiya Dr. Usman na Allah Bardan Bunza yana taimako, coordinator na Ƙauran Gwandu yana taimako ƙarƙashin Ƙauran Gwandu. Ubangiji Allah ya ba Dr. Idris Nasiru Ƙauran Gwandu nasara, Allah ya bashi nasara, Allah shi bashi nasara, Ubangiji Allah shi bashi nasara, Allah ya ɗaukaka shi. Allah.
Kebbi ta Ƙaura.
Kebbi ta Ƙaura ce.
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 Bunza ko ta Barde na Allah da Usman na Allah. Bunza ko Usman na Allah.
Ya taimaka ma coordinator mu, kuma coordinator ya taimaka ma mutanen Bunza. Wallahi bai ɓoye ba, bai aje ba, ya taimaka, ya ba mu gumi. Ni makwabciya ce nike. Ya ba mu gumi, ya ba mu kuɗi, ya ba mu, ya ba tsahin mu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai jagora.
Ranka daɗe, da farko ya suna?
Sunana Honorable Dr. Usman Na Allah Bunza, coordinator Ƙauran Gwandu two times.
Ranka daɗe, gashi mun ziyarci garin Bunza inda muka ga ɗimbin jama'a sun taru ƙofar gidanka ana ba su kusan in ce tallafi. A ina aka samu wannan ƙwarin gwiwa?
To, alhamdulillahi, tun lokacin da Allah ya kaddari mai girma gwamna, tun bai ci gwamna ba, da ya zaɓo ni coordinator, wanga aiki da kuga ana yi koyo shi matsayina na coordinator ina yi ne. Sannan wanga tallafi da kuka gani sati duk ina yi ne yawan yau tsawon shekara 3 daidai da hawan mulkin Ƙauran Gwandu. Sati duk da an taso da jama'a, ɗimbin jama'a da kuka gani haka suka tohowa, haka aka ba su tallafi, ana sa suna yin addu'a, Allah shi ba mai gona gwamna sa'a, kuma Allah ya kare shi da makiya na kusa da na nesa. Shi a ɗaya dalili na da yasa haka. Ka san ita siyasa salo gare ta da irin makama, saboda ni na daɗe cikin wagga lalura tun 1999 aka gwagwarmaya da ni. Na san siyasa, na san abin da siyasa take ciki. Ko da ma ita siyasa abin ta so mutum shi ba da muhimmanci ga grassroots, saboda nan grassroots fa nan na muka tohowa biɗan ƙuri'a. In ka samu grassroots ka riƙe sosai, ka samu alƙawalinsu, lokacin duk an ka taho a kaɗa ƙuri'a ba a jin kunya. Akasarin 'yan siyasa ba su yin haka nan. Komi Ƙauran Gwandu ya ba su, ba su dawowa ƙasa su taimaki wa'yanga da ka gani ƙanana. Kuma alƙiƙani ko cikin addinin na Musulunci ya san shi sadaka da kyautatawa ga ƙananan yara da mata masu aure waɗanda ba su da kama mini, to addu'ar su kamar karɓata. Shi yasa dai Allah ya bani hikiman tunanin wanga ɗai a hanyar da nika taimaka ma Ƙauran Gwandu matsayina na coordinator. Sati duk ba sai an kira kowa ba. Kuma yanzu Allah da iko ne ya sa kun ji bayani, kun taho, kun ga nama idonku. Alhaƙiƙani shekara 3 ina yi ne saboda na san yadda siyasa take. Ban taɓa faɗa muku don na san bisbilillahi ke don ci gaban Ƙauran Gwandu. Kuma da yake kuna yawo, kuna bincike, kuna kewaye, kuna sunsuno wuraren da alheri wanda kai ma Ƙauran Gwandu alheri. To na ji daɗi a GM na Ƙaura TV da kun ka gano ana yin wanga, kuma kun ka yi sacrifice, kuka dage, kuka zo kuka yi jima'a Bunza don ku gana ma kanku. Allah da iko ne ya zo kun taho kun gani. Wanga taro da kun gani haka ne sati duk, amma ban taɓa kiran ɗan midiya ya covering ba, ban kira talabishin ba. Allah ya sa ku matsayin ku ɗai na masu bibiyan masu yi ma gwamnan Ƙauran Gwandu alheri cikin jihar Kebbi, kuka ji labarin abin da nika yi, kuka jage, kuka jijjirce, kuka zo ku dukanku don ku gana ma idon. Kuma Allah ya sa alhamdulillahi abin da kuka gani shine aka yi shekara duk, kuma sati duk na ɗauka ma kaina alƙawali har lokacin da aka yi zaɓe gwamna ya koma dawowa second term zan cinga taimakon mutane. In kun lura, kun tambaye su, sun faɗa muku akasari matan nan da ku gani da waɗanda ba su da arme da masu arme duk suna da ƙuri'a. To kaga duk lokacin da na hito zuwa runwa runwa biɗan ƙuri'a, duk waɗanda sun ka saba da amfana da irin wanga al'amari da wuya su kau da kai. In Allah so za su kaɗa mana ƙuri'a kuma Ƙauran Gwandu zai ci nasara. Yana ɗaya daga cikin irin salon siyasar da nika. To ba son nika yi a yayata ba, amma shi aikin alheri Allah ya san mai yi ne, kuma wanda aka yi ma shi na sani ko bai sani ba ana faɗa mai. To gaskiya ni tsakani da Allah ina yi ma Ƙauran Gwandu wanga abu saboda mutunci da tsakani na shi, matsayi ne tsohon malami, kuma ni ya mutunta ni da ya zaɓi inda zai yi min kwamishina ya kai ni primary board, kuma na afil ɗina kuma na ƙware wurin nan. To ina ji mai daɗi. Kuma tun bai ci gwamna ba, wanga coordinator da an kai mai an yi gwagwarmaya ya ce a bar a ba Dr. Usman Na Allah coordinator na Ƙauran Gwandu. To shi yasa na jajirce don Ƙauran Gwandu ya cimma nasara, kuma coordinator ya tabbatar da cewa shina da coordinator wanda ka kare mutunci ne dare da rana don mu ga ya ci nasara a dukkan matakai na zaɓe na shugaban ƙasa nashi Na duka 'yan majalisoshin da ya aza taragara. Allah shi ba mu sa'a.
Wani rabo da ƙarshe da ke siyasa na gabatowa. A matsayin ku na waɗanda aka dogaro ku kawo ƙuri'u, wace irin huɓɓasa kuke domin ganin nasarar Ƙauran Gwandu 2027?
Gaskiya ni ban shawarci kowa ba, amma duka a stakeholder level ina iya gwargwado ina ba su shawarwaki na a riƙe siyasa, saboda abin da ke damun mu yanzu a siyasar Ƙauran Gwandu, tsakani da Allah, akwai mutane masu manya-manyan mukamai wanda Ƙauran Gwandu fa ya naɗa su. Kuma na ji cikin jawabin wurin swearing in ko kuma inda duk ya samu opportunity, yana kira ga mutane wanda duk ya samu ya koma. To amma hakika ne wasu wayanda Allah ya sa sun samu mukamin Ƙauran Gwandu suna zaune su can headquarter Birnin Kebbi, ba su tohowa suna ma'amala da mutanensu a nan ƙauyuka. To gaskiya ina kira ga duk wani wanda ya ci amfanin Ƙauran Gwandu ya yi ƙoƙari ya dawo gida ya zauna, an tunkari siyasa, ya yi mu'amala da mutanen nan na grassroots, 'yan siyasa na ƙauye da na binni, don wannan alfanu gare shi. Shi matsayinka shugaba, in kana cikin mutane, kaka ji mamaki dan banga yana zo ma da bayani wanda zai kawo ci gaba ga siyasar mu. Kuma lebara ko kuma mutum wanda ha gani ba kowa ba daga ƙauye yana zuwa ya faɗa ma matsalolinsu, kuma ya ka ɗauki mataki ana cimma nasara. Ni salon siyasa ta kenan. Tun da na fara siyasa ba ni aji mutane, don abin da na yi imani da shi, democracy is a question of number. Duk wanda ya riƙe mutane masu zaɓe ya kyautata musu, in Allah so an ka zo garin bai jin kunya, saboda za su zuba ƙuri'a kuma za a ci nasara. Amma in ka ɗauke ƙahonka ka ɗaya wurin jin daɗi, an baka ka samu ka yi zaman ka can birni, ka ƙi tuna da local government ɗinka, duk bale ka shiga ƙauyuka ko kuma ka yi ma'amala da mutane na ƙasa, to ya za a kawo ci gaban siyasa? Ni dai kiran gada nika yanzu 27 ta ƙaƙara, kuma Allah da iko ne muna nan muna ganin nasarori. Amma abin da nika kira ga shi gwamna da kai ne, to ya tsaya ya ƙara jajircewa, saboda ya san da cewa siyasa ce wadda zai na koma ne second term na ofis. To gaskiya abu ne wanda sai an jajirce, saboda wasu ci suka yi su goge baki. Ya jajirce shi dama mutane masu amana su riƙa mai siyasa ta local government da state, waɗanda suka tabbatar da cewa ko dare ko rana in aka kira su aka zo aka zuba zaɓe, aka zuba ƙuri'a, ba a jin kunya. Saboda wasu suna da maruwa, ana ganin huskansu kuma sun tabaibe, amma fa in an dawo ƙasa mutane ko tambaya an kai wani bai ko san su ba, ba san su awa ba, kuma sun samu alherin ga suna kyama-kyama da dawowa gida su yi siyasa. To siyasa ba haka na aka yin ta ba. Siyasa irin wagga ta gaggaƙa, kaga dai muna ganin APC ta ƙarfi jihar Kebbi, kuma alhamdulillah kowa ya san APC Kebbi ta ƙaura ce. Amma ni matsayina na coordinator ina kira ga gwamna Ƙauran Gwandu, to kada a kwanta bisa ga wannan. ADC adawa ta suka yi, ɗan adawa duk yadda yake ɗan ƙarami, to kada a zo a yi deceiving ɗinka cewa ba su komi. Duk wanda ya taho ya fara adawa da kai ka komi na matsayin na tsayi ne ƙarami, to kaka ce bai iya komi. Kada kai underrating ɗi ne, ka tsaya ka dage duk hanyoyin da yaka bi ka lillike shi, he tabbatar da hina ja da wanda bai iya ja. Wannan kuma ana iya cin nasarar wannan sai an gano jajirtaccen mutane na kowace kusurwa na kowace local government, a state, a local government level, waɗanda ka iya yin wannan. Don in an ka kwanta za su zo su yi abin da addaban mamaki, saboda kai kana kuri babba kake, baka to ka taimaki mutane ba.
Wayanga sun bi dare sun rana sun taimaki mutane. An taho rana a hito, sun kira ka kira kai kowa bai biyo ka ba, sun bi shi sun kada kuri'a, to kai me ataka? To abin mutane waɗanda za su zuce su zauna tare da mutane su dare da rana, kuma kada a yi underrating ɗin adawa. Mu san 'yan adawa sun taho, mu tsaya mu jajirce, mu san su su kansu su ce sun ja da waɗanda ba a iya ja. Don haka ɗaya za mu yi mu nuna da cewa Kabi ta ƙaura ce. Sai an yi zubi, an yi zubi, ba su samu komi ba kuma ba su ci nasara ba, muka ɗaga hannu. Amma kwatta ya kwanta bai yi ma'amala da mutane ne ba, yana ganin kai ai shi kenan, ai Kabi ko da ma an ce an yi decamping 100% APC, to ba ita ta ba. Wani da ya sha wuya ka decamping ɗaya don ya samu abinci, ya ko samu. To iri ne ɗan adawa ya sallama mai cikin dare da sauƙi aka saye shi. Kuma na ƙarshe ina kira da Comrade Dr. Idris Kauran Gwandu, matsayi ne na colleague ɗina na malamin makaranta, shi amfani da wannan foresight da gare shi, shi tunani, shi samu mutane ne masu amana waɗanda sun kasan siyasa ga wanga zubi, shi ba su duka dama su riƙa mai siyasa ta local government. Kowa na iya bakin gwargwado, kuma muna fatar addu'o'in da bayan Allah ka yi muna, Allah shi karɓa. Allah ya sa ko da aka zubi Tinubu ya ci, a taho zubi bayan bakwai biyu Ƙaura ya ci da duka 'yan majalisu ne. Haka shi a fatanmu. Kuma sahe da rana muna addu'a, muna sa bayan Allah suna yi, kuma in Allah so za mu ci nasara. Da ƙarshe dai ku dai ina muku godiya kuma da farin cikin kun ji labari, kun yi mamaye, kun lallabo, kun zo gidana girshi, ban san da ku ba, kuma kun isko abin nan da aka faɗi da aka yi shekara 3 haka shike, kuma babu ƙarya ciki. Kuma in Allah so za a ci gaba har lokacin da muka ga an rantsar da gwamna second term in office, in Allah ya so.
Ƙarshen rahoton namu kenan a garin Bunza.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye ya gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Allah ga Nasiru nan.
Wanda duk zai yau haka mu ba mu yi mai uzuri.
Allah kare mana shi.
Kowa ya ɗago hannu roƙo za mu mu yi.
Allah ga Nasiru nan.
Allah ka cire mu na gonan mu cikin yanayi.
Allah kare mana shi.
Ayyukan da ya ɗauko Allah tanye shi ya yi.
KGT, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.